Kallo da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Har wa yau sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, inda RM Hausa TV take gabatar muku da shi. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka da sunan shago.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Adam Ishaq Hassan, wanda aka fi sani da Abba. Ake ma inkiya da Abba Mai Kayan Misira. Wanda ma'ana Abba Mai Kayan Misira su kaya ne waɗanda ake kawowa daga Egypt. Abin da ya shafi zaitun, habbatu sauda, su man tafarnuwa, man na'ana da sauransu, su ne irin kayayyakin da nake siyarwa, ake kirana da Abba Mai Kayan Misira.
Za mu so mu ji address ɗin shagon da ma kuma takaitaccen tarihin shi kanshi ciyaman.
To, alhamdulillah, wannan shago yana zaune ne a unguwar Fagge, wadda yake cikin kasuwar Sabon Gari, wadda ita kasuwar tana da rukuni-rukuni, wanda ake cewa akwai rukunin tun daga A har izuwa J, K, L duka da sauransu. To, ni ina rukunin K, wanda da Hausa muke cewa K, shine K12 kenan, K lamba 12. Yauwa, shine inda nake.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihin ka da irin gwagwarmayar da aka sha kafin a samu kai a wannan matsayin. Sannan kuma kasuwancin shi kanshi gada aka ko kuma tasowa ka ga kana sha'awa ka shiga?
To, alhamdulillah, muna ƙara gode wa Allah. Ni kasuwanci ba gade shi ne ba. Akwai ɗan uwana da ya tafi karatu ƙasar Masar, yake karatu a can. To, sakamakon ya je, maimakon a zauna a yi ta karatu kaɗai, sai ya ga to ga wani abu wanda in ya siyo shi ba sai ya taso ya biyo shi ba. Ya ga in ya siya zai iya aiko da shi, mu kuma mu karɓa mu zo mu tallata a kasuwa. To, ina yi, ina tallata masu shaguna har lokacin da na gama karatuna, ko kuma in ce na tsaya inda na tsaya. Na zo kuma na yi tunanin to yanzu me zan yi, sai na nemi gurin da zan yi kasuwanci na, na zo na nemi ɗan guri aka zauna. Yauwa, amma ba wai gada ne ba, tunda masu ba da magani su ne lallai dai ko ka koya ko ka gada. Kawai mu za ka nemi ilimin yadda za ka ajiye magani da kuma yadda za ka yi mu'amala da mutane wajen saida musu.
Ranka ya daɗe, wani irin ci gaba da nasarori wannan kasuwancin ka samu sanadiyar wannan kasuwanci?
Alhamdulillahi rabbil alamin, ba zan iya cewa komai ba, magana ta gaskiya babu abin da Allah bai yi min ba. A duk wani abu da nake taƙama da shi a rayuwata, magana ta gaskiya, duk da ba wai wanin ba ne ba, amma wallahi albarkacin abin da ake yi ne. Don haka ni wannan kasuwanci ya yi mun komai da komai, alhamdulillahi rabbil alamin.
To adadin matasa nawa ake tallafawa dangane da wannan kasuwanci?
To ai mutane, Hajiya, babu adadi, magana ta gaskiya, kama tun daga kan iyali, 'yan uwa da sauransu, da waɗanda ake kawowa su zo su zauna. Kuma abin nan ni dai ba zan to zan iya cewa ni ne mai kenan bayan ɗan uwana da yake can a zaune, ni ne mutum na biyu da na zo ni kuma na nemi guri a nan ni kuma na zauna. Amma a ƙarƙashin haka muna da shaguna, alhamdulillah, yanzu sama da guda 10, wanda wasu nasu ne suka koma, wasu kuma na mai gidan ne su ma za su koma gefe a sa musu kaya. Wanda misali ba ma iyaka nan ba, wanda ko ke zan iya miki talla, muna da shago na sai da riguna, irin dogayen riguna na mata haka da ake kawowa daga Egypt. Shi ma muna da shi a Kwari ƙwarai da gaske.
Ranka ya daɗe, me yake kawo muku koma baya?
To, magana ta gaskiya, abin da yake kawo mana koma baya bai wuce wannan yanayi da aka zo aka shiga ba. Ka siyo kaya, ka zo ka siyar da shi, amma idan za ka siyo wani sai ya zama sai ka yi ciko. Ma'ana kana da katan 10 yau ka zo ka siyar, in kana so ka siyo wani za ka ga sai ka yi cikon kuɗi. Ka sai da katan 10, to fa sai dai ka siyo takwas. To da haka da haka kuma kullum abu tafiya muke, kullum abu yana yin baya, sai waɗanda Allah ya tsare kawai, magana ta gaskiya.
To za mu so mu ji irin nau'in magungunan da kuke gudanarwa, kamar na ga bayan magungunan Islamic har da su can kamar kori ne nake gani ko wasu.
Wannan gaskiya ne. To ai idan aka ce herbs, ni a fahimta ta, ba abu ne da ya danganci iyaka habbatu sauda ba kaɗai. Akwai sauran tsirrai wanda da za ki duba daga gefe, akwai irin su kanumfari, akwai irin su citta, akwai su kurkur, kamar shi wannan abun da kike gani na kori, garin kurkur ɗin ne aka sarrafa shi ya zama haka. Akwai abin da wasu tsirrai ma wanda mu ba mu da su a yanzu, irin su inibi, irin su Wani abu da ake cewa chasteberry haka. Duka suna nan, da wani abu hemp seed da sauransu. Wani abu ma mutum ma ba zai iya faɗarsa ba saboda babu lokacin da mutum zai iya zayyano su. Amma dai kama daga su man zaitun, man kwakwa, mai ga su nan iri-iri, har da man kankana da sauransu, su zuma duka.
Duk wani dai abin da ya shafi
nau'in kayan herbs da na kuma musulunci duka muna sai da shi. Ƙwarai da gaske, irin su girfa, su rosemary, duka dai ga su nan ba za su lissafu ba.
Mu'amala da kwastoma ko kuma?
A ina, yanzu yanzu haka mun ba da kaya an tafi da shi Lagos. Wani lokacin har ƙasashen ƙetare sukan siyi kayan mu, ba don wannan yanayi da aka tsinci kai ba. Amma da magana ta gaskiya, duk sati ma mutum yana da kwastoma wanda zai zo daga Kamaru, wani ya zo daga Nijar, wani ya zo daga Chadi. To amma yanzu ɗan jifa jifa Allah yana kawo su, su ɗan siya, sai dai ba kamar yadda aka saba ba.
To kamar yadda ka faɗa, za mu so ka ƙara ko albishir haka dai ga kwastomominku na gida da na wajen Najeriya.
To alhamdulillah, mu kullum muna maraba kuma muna ta amfani da 'yan kafafen sadarwa haka, musamman na zamani, wajen tallata su kayan namu. Kuma yanzu kamar wannan ɗin da kika yi, da kuka tattauna da mu, ai wata dama ce kuka bamu wadda saƙonka zai je inda baka tunani, wanda wani ta nan ɗin zai ganka kuma a zo a yi magana. To gaskiya mu muna albishir ga abokanan cinikinmu, duk wanda Allah ya sa yake da sha'awar mu yi mu'amala da shi, in Allah da in dai aka yi zai neme mu a sake yi. Kuma mutum ko a ina yake, in Allah da za mu nemi hanyar da idan muka sai, in ya siyi kaya, za mu kai masa kayansa cikin aminci har inda yake, insha Allah.
To ga mai sha'awar mu'amala da ku, ko akwai wata hanya da zai same ku?
Eh, da akwai gaskiya. A hanya dai yanzu a wannan zamanin ai bata wuce waya ba. Muna da lambar waya wadda idan an tashi tuntuɓar mu za a iya same mu a ita. Misali mutum ma iya karanto ta kenan. To a iya tuntuɓar mu a 08030793997. Shine ake cewa 08030793997. Shine lambar, insha Allah. To masha Allah.